Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 10 ga watan Agusta shekara 2022. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Samina kashi na 1. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Samina kashi na 1. Inda aka ba mu karatu na daga Wahayin Yahaya Sura 2 aya 8 zuwa 10. Wahayin Yahaya Sura 2 aya 8 zuwa 10. Kuma ka rubuta wa mala'ikan ikkilisiya a Samina waɗannan abubuwa da ya faɗa, shi wanda shi ne farko da na ƙarshe, wanda ya mutu amma ya rayu. Na san ayyukanka da wahalar da talaucin, amma kai mai arziki ne. Na kuma san zagin waɗanda suke cewa su Yahudawa ne, amma su haikalin Shaiɗan ne. Kada ku ji tsoron duk wata tsanantawa da za ku sha. Gashi Iblis zai jefa waɗansunku a kurkuku domin a gwada ku. Za ku sha wahala kwana 10, ku kasance da aminci har mutuwa. Ni kuwa zan ba ku rawanin rai. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar haɗa cewa na daga Ishaya Sura 55 aya 8. Ishaya Sura 55 aya 8. Gama tunanina ba tunaninku ba ne, al'amuranku kuma ba al'amurana ba ne, in ji Ubangiji. Ishaya Sura 55 aya 8. Ishaya Sura 55 aya 8. Gama tunanina ba tunaninku ba ne, al'amuranku kuma ba al'amurana ba ne, in ji Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Samina kashi na 1. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Samina kashi na 1. Kaunataccen Ubangiji, kuna iya yin tunanin ko ikkilisiyar Samina ta ɓata wa Allah rai, domin ya ci gaba da yin magana game da shan wahala da kuma jefa su cikin kurkuku, ba tare da ya ce zai cece su daga baya ba. Wannan wasikar a dunkulenta tana ba mu ɗan haske game da yadda Allah yake tunani. Na farko, yayin da ya kasance kamar Allah bai ya ganin lokacin da ake tsananta wa ‘ya'yansa, ya sani duka, wato yana gani, kuma yana da rawani yana jira idan kun jure har ƙarshe domin ya ba ku wannan rawanin. Na biyu kuma shine, domin Yesu ya san cewa wasunsu za su mutu sakamakon tsanantawa, bisa ga haka ya gabatar da kansa gare su a matsayin wanda ya mutu kuma yana da rai, wato mai iko bisa mutuwa. Kaunataccen Ubangiji, Yesu koyaushe yana magana da mu bisa ga abin da muke ciki, yana kusantar mu ta wajen sanar da mu cewa shi ma fa ya fuskanci wannan yanayi a da, kuma ya yi nasara a kai haka. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine Yesu Kiristi duk wani halin da za mu faɗa ciki ko kuma muke ciki, ya taɓa wannan halin, amma ya fita cikin nasara. Ibraniyawa Sura 4 aya 15. Ibraniyawa Sura 4 aya 15 ta ce, Gama babban firisti da muke da shi ba mara juyayin kasawarmu ba ne, a'a, shi ne wanda aka jarabce shi ta kowace hanya da aka jarabce mu, amma bai yi zunubi ba. Wato, Ubangiji Yesu ya fuskanci duk jaraba da muka fuskanta ko a da ko muke ciki a yanzu, amma kuma ya yi nasara, don haka ashe yana da sanin duk wata hali ko yanayi da muke ciki. Duk abin da kuke fuskanta a yanzu, Yesu ma ya fuskance su kuma ya yi nasara. Za ku kuma yi nasara a cikin sunan Yesu. Amin. Wani lokaci ana iya tsanantawa waɗanda ake kira Kiristoci su ma. Yesu ya ce, ya kamata ku kasance da aminci duk da haka, wato, ko da a wani hali ake, ko da ana fuskantar tsanantawa ne, amma a zamanto an kasance masu aminci. Ko da menene waɗannan mutane za su yi muku, Ku dogara ga shi Yesu, wanda shi ne mawallafin bangaskiyarku kuma mai cika. Ibraniya Sura 12 aya 2. Ibraniya Sura 12 aya 2. A ƙarshe mun ga mahangan Allah game da dukiya, ko da yake waɗannan mutane suna rayuwa cikin talauci, amma Yesu ya ce, amma ku masu arziki ne. Wahayin Yahaya Sura 2 aya 9, Wahayin Yahaya Sura 2 aya 9. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan ga mutum, masu arziki su ne masu motoci, gidaje da sauran abin gani na ido. Amma ga Allah, mai wadata ko mawadata su ne masu cikakken imani da Ubangiji Allah. Korintiya ta biyu Sura 6 aya 10, Korintiya Sura ta biyu Sura 6 aya 10 ya ce waɗannan mutane ne waɗanda ko da yake suna iya zama matalauta, mawadata ne domin suna sa wasu su azurta. Waɗannan su ne mutane da suke tara dukiya a sama ta wajen yin amfani da dukan abin da suke da shi don yaɗa bisharar mulkin Allah. Matiyu Sura 6 aya 19 zuwa 20, Matiyu Sura 6 aya 19 har zuwa 20. Wannan ba yana nufin cewa zunubi ne mutum ya yi arziki ba, a'a, ba haramta yin arziki ko wadata ba. Bayan haka, Allah ya ce shi ne Allahn Ibrahim da Ishaku da Yakubu. Fitowa Sura 3 aya 6, Fitowa Sura 3 aya 6. Kuma waɗannan duka mawadata ne, wato da Ibrahim da Ishaku da Yakubu, mun ga cewa mutane ne masu wadata ƙwarai da gaske. Don haka Ubangiji bai ya ƙyaman wadata ba. Littafi Mai Tsarki ya ce yana jin daɗin wadatar bayinsa. Kaunataccen Ubangiji, ku fahimci cewa komen yawan kuɗinku, kada ku taɓa ganin arzikin kuɗi kamar dukiyarku ba, wato duk wani arziki na kayan duniya da mutum yake da shi, wannan ba shi ne dukiya ba. Kuna da wadata ne kawai lokacin da kuke da wadatar bangaskiya, wato duk wanda ke cike da imani, to irin waɗannan ne za a ce da su masu arziki ko masu wadata. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga babban bayani wanda ta ce, ina kalubalantar ku da ku gina bangaskiyarku ta yadda ko da Yesu Kiristi da kansa zai ba da shaida cewa kuna da wadata cikin bangaskiya. Ina kalubalantar ku da ku gina bangaskiyarku ko ta yadda ko da Yesu Kiristi dai da kansa zai ba da shaida cewa kuna da wadata cikin bangaskiya. Kaunataccen Ubangiji, babban bayani ya ja hankalinmu ga cewa Ubangiji Allah yana so mu zama to masu imani, masu ba da gaskiya. Ko da cikin wani hali muke, mu zamanto muna ba da gaskiya. Shi yasa aka ce ana ƙarfafa mu, mu gina bangaskiyarmu yanda ko da cikin wani hali muke, har yanzu muna dogara ga Ubangiji Yesu. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ishaya Sura 10 har zuwa Sura 13. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ishaya Sura 10 har zuwa 13. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya ba mu zarafi muka mori kalmarsa. Bari wannan rana ta zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.